وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai yan uwa da suke da buƙatar a taimaka musu da addu'a. Wannan yana cewa da Allah ina buƙata a taimaka min da addu'a, ranar Juma'a an ɗauke min babur, amma a cikin but ɗin babur ɗin akwai takaddun babur ɗin da ATM ɗina da ID card nawa na NYSC da na BUK da kuma international passport nawa, duka aka kwashe. Ina buƙata a taimake ni da addu'a. Jama'a, dan uwanku yana buƙata addu'a, a taimaka masa. Allah Ubangiji ya maido maka abin da ka rasa, kuma ya sauƙaƙa maka hanyar dawo da waɗannan abubuwan da suka kubuce ma na takardu, dan kam gaskiya akwai wahala. Ta zo ma da sauƙi da Allah ya taimake ka babu takardun makaranta. Ina ba da shawara wa 'yan uwa ɗalibai, tun daga zamani ya zo da abubuwa, mu yi amfani da shi. Yanzu matsalar credentials, saboda gobara ko barayi ko 'yan fashi da makami ko sacewa, ko ka sa takaddunka na makaranta a sace a mota ko a abin sauransu. To tun daga shi ana akwai su email ɗin nan, internet ɗin nan, ana zuwa ana zuba takaddun nan gaba ɗaya a can. Mutum ya scanning takaddunsa gaba ɗaya, original ɗin duk ya zuba su a ainihin email ɗinsa, sai ya ajiye su. So ko da sun ɓata original ɗin, to ka dai saving ɗinsa, alal aƙalla za ka samu sauƙin neman wasu takardun ba su ba, tunda kana da asalin original ɗin ga shi a internet. Fitar da shi za ka yi a scanning, watakila a je kotu a ce kaza a ce kaza, sannan kuma dai za ka samu sauƙin ko neman aiki ko na abu. Ya fi akan cewa an ɗebe ma takardun ka dinkin, watakila photocopy ma baka da shi. So da Allah mu yi amfani da wannan daman. Duk wasu takardun masu muhimmanci, takardun gida, takardun mota ko na makamancin wannan, yana da kyau mu rinka sa su muna saving, muna ajiyewa, inda shi baya bata. Kai ba shi ba ma, hatta karatuttuka ɗin nan na malamai. Yanzu wannan uwa yake bugo mun daga Riyadh, ɗalibi ne irin ku haka, a can Riyadh yake. To yana irin ƙoƙarin harkar intanet ɗin nan da buɗe website da sauransu. Yace yana ganin a duniya an ci gaba, duk ɗaliban ilimi suna buɗe malaman su website su ta zuba karatuka malaman su da hudubobi da darussa da waye. Yace amma mu sai kaga a Najeriya babu abin. Yace gashi ana shiga intanet ɗin nan, kuma yanzu ana karatu ta intanet da yawa. Mutum yana zaune a gidansa zai downloading karatun da zai shekara yana saurara. Wallahi akwai yadda za a yi wannan karatun da muke yi din in live, mutane za su rinka ganin sa duk duniya cikin sauƙi. Yace to yana ba da shawara da Allah a rinka kula da karatukan nan, ana gyara su, ana saving ɗinsu, saboda yanzu duk karatukan da aka ɗauka na ilimi ko dubobi ko darussa, inda aka zuba su a intanet ɗin nan, to har abada ba za su ɓata ba. Babu wani abu da zai jika su, ba wani corrupting da za su yi, sai dai ko na'ura ko na makamancin wannan, amma dai suna nan ajiye, da an neme su kuma za a same su. So me yasa ɗaliban ilimi ba za su taimaki da'awa da wannan ba? Yana da kyau ɗalibai mu taimakawa da'awa da wannan. Yanzu shi dan uwan yake ban labari, a Kaduna akwai wani mutumin da yana da cikin waɗanda suka fi kowa tara karatukan Malam Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, Malam Abubakar Mahmud Gumi, a wata kasuwa na kaset kaset. Kun san da kaset ake ana tarawa, Hasken Musulunci, Sahihi Muslim, tafsirin sa, wa'azuzzuka, ya karanta littafi, ya sauke kaza. Duk mutumin nan yana da su a kaset, ana gadaran an tara an aji. Kurin wata raka zo aka yi gobara, shagon ya ƙone kurmus. So duk kasussukan sai suka ƙone. Shikenan wannan ilimin gaba ɗaya na malamin nan kawai ya ce. Da an samu wayewa an loda su a intanet, an sassauke su, aka sa su a intanet aka ajiye, kurin zuwa za a yi downloading a daɗa fitar da su. To kuma tsakani da Allah, malamin da yake wa'azi wai sai a ce wai shi zai wannan. Kai za ka zo kai binciken karatu, ka zo ka ba da ilimi, kai za ka nemo abun recording ko ba ka ba ne, kai za ka nemi kyamarar da za ta ɗauke ka karatu. Kai in an zo an yi karatun kuma kai za a zo a tambaya ina karatun. Ba a samu wanda za su yi volunteer su kuma su ɗauki nauyin wannan karatun, bari su yaɗa shi a duniya, su gyara shi, su yi abin nan sauransu. Muna da wannan matsala, wai malami shi zai tsaya ya ta yaɗa karatunsa. Ni wallahi na san lokacin da Malam Jafar in dai zai yi tafiya, zai je ko Maiduguri ko zai je Yola ko zai yi wata tafiya mai nisa, a gabana yakan sa a kira masu yin ƙasar. Malam Ali Sautul Qur'ani yana nan bai mutu ba, shi ake kira, sai malam ya ce ya buga masa kasussukan tafsirin sa wajen katan 5 ko 6 ko 7. Wallahi a gaban muna gani, in za mu yi tafiya lokacin muna tafiya da shi, sai ya zuba su a mota ko ya zuba su a duk inda ije wani gari ko masallaci ko za a yi sallah ko na abu, sai ya ɗebo kamar kwali 2 kwali 3 sai ya rarraba mutane sai ta murna. Kuma duk inda ya tsaya, kai ma shaida ne ko?
To kai ma ka gani za a je Sokoto, ga shaida. Duk inda aka tsaya, irin 'yan sanda masu bayarwa, masu irin checking point nan, da an zo sai ya zaro kasa sai ya bashi, sai su yi ta murna, kuma karɓa suke yi. Me zai kallafa maka? To wallahi malam, karatu ma Jafar da kai suna yaɗuwa da ikhlasi, ya ƙoƙarin yada su, kuma yayi ƙoƙari da kansa ya yada su. So yana da kyau malam mu rinka wayewa a cikin harkar da'awa ɗin nan. Amma kawai ɗalibai kowa akwai abubuwan ɗaukan nan yanzu, wayoyi suna ɗauka, ka rinka ɗauka kana gyarawa, kana gyarawa, sai ka zuba su a website ɗinka, kai ma ka sanar ka ce ga karatu akan kaza, ka yi da'awa. Amma sai a zauna muna Kano amma a dinkime muke malam, ba wayewa wallahi malam. Allah ya mana mai kyau. So wannan dan uwa taimaka mai da addu'a, Allah ya taimake shi, ya mayar mai da abin da ya rasa. Masu babura kuma sai ku ƙara sayan sarƙoƙi ku rinka danna mashinan ku. Allah ya kiyaye, Allah raba mu da barayin babura. Yace malam da Allah wannan ya ce ina da buƙatar addu'a saboda wallahi ya ce ciwo ya takura mun ƙwarai da gaske, gashi kuma za a koma karatun jami'a, ana ma koma za a fara jarrabawa, kuma ni gaskiya ina cikin matsanancin rashin lafiya da watakila za ta iya hana ni yin jarrabawa nan. So ai masa addu'a, Allah ya yi masa. Tabbas kan za a koma makaranta, kuma in ba lafiya kuma kaga ba a yin komai. Muna fatan Allah ya baka lafiya, mu ma din Allah ya ba mu lafiya, duk wanda yake da larura Allah ya yi masa. Bayan wannan bawan Allah ne shi kuma kwanaki satin da ya wuce, wata mata ta rubuto tambaya dangane da mafarke-mafarke da take akan dabbobi da wani abu. To ga wannan uwa ya ce assalamu alaikum, a satin da ya gabata wata baiwa Allah ta yi tambaya game da mafarkin dabbobi, hakan ya sanya ka yi bayanai da yawa har ka ba da shawarar a rinka karanta suratul sajda da suratul mulk idan za a kwanta bacci. Eh tabbas hadisi ya zo, annabi ya ce mutum zai kwanta bacci ya rinka karanta suratul sajda da suratul mulk, kuma zai samu kariya ƙwarai da gaske. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce. To ya ce ni na kasance ina yin mafarki da yawa da wasu mutane guda biyu har ba sa amsa min sallama. Yace wasu mutane ne yana rayuwa da su, ya ce yana yawan mafarki da su, yana ganin su a mafarki, kuma abun mamaki idan ya fito ko a anguwa ko ya musallama dukansu ba sa amsa sallamarsa, sai kuma da daddare yake ganin su. Kaga kenan akwai wani abu koya. Kun san ana sihiri ba, idan Allah ya jarabe ka wani makiyinka ne baya son ka, to zai iya maka illa ta wasu hanyoyi da dama. Yace ba sa mun sallama, in na musu ba sa amsa mun ko yaushe. Yace in ya gamu da su gaban sa ya ta faɗuwa a koda yaushe. Yace daga ranar da na fara karanta suratul sajda da suratul mulkin nan, ya ce sai ya daina mafarkin da su. Kaji kaga taimakon Allah ko kaji ƙarfin magana annabi ko? Allahu akbar. Wannan wallahi malam sai ta ƙara mutum imani malam. Wannan sai nuna ma garanti abin da manzon Allah faɗa gaskiya ne. Yace kuma ba ma wannan kaɗai ba, bayan ya ci gaba da karanta kurin in ya dawo mun sallama kawai suka ci gaba da amsawa, kawai ya mai sallama sai ga ya amsa. Yace da ku ina cikin wani yanayi na gaya wani malami har ya ce in zo in karɓi turare. Da ya je ya daɗa danna ka. A to Allah ya sauke. Malam kaga yadda mutane suke rayuwa ko? Dan adam dan uwanka ya sa ka a gaba ya takura maka. Yace malam nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarka. Yace a ƙarshe malam ina neman addu'a Allah ya bani ilimin addinin musulunci, ni ma na rinka yin wa'azi da tunatarwa kamar yadda kake yi. Allah dai ya ba mu gaba ɗaya, Allah ya taimake ka ya biya ma buƙatarka. So wannan jama'a yana nuna mana hakikanin abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Allah ya ganar da mu ya ƙara mana yaƙini akan addinin da muke kai. Yace malam dan Allah wannan yana tambaya ce da Allah malam, shin ya halatta ga matar aure idan aka yi mutuwa a makota ta fita ta shiga gidan mutuwan nan ko kuwa bai halatta ba? A ya halatta mana ta je ta yi ta'aziyya malam. Ba laifi dan an yi mutuwa a makota ta je ta yi ta'aziyya, wannan zumunci ne, abu ne mai kyau. Sai dai kuma idan bayan an yi mutuwar akwai ɗabi'ar da suke sai su rinka tashi suna zuwa suna zaman makoki, to wannan kuma bai halatta ba. Idan ta je ta yi ta'aziyya ranar farko to shikenan Allah sa albarka, dawo gida ki ci gaba da kula da 'ya'yanki da mai gidanki. Magana ki rinka zuwa kuma ana zaman makoki ko zaman gulma to bata taso ba. Na fi kyautata zaton yana tambaya ne akan wannan ɗabi'ar matanmu, idan an yi mutu a makota sai su rinka fita suna zuwa su zauna A gidan da aka gidan mutuwa, sai duk su zo su yi tagumi haka, wai sun zo karɓan gaisuwa. Duk waɗannan al'ada ana yi, amma gaskiya addini bai ce a yi haka ba. Idan an je an yi wa mutum ta'aziyya, a taho a bashi kurum. Akwai wanda ya zama dole sai sun karɓi gaisuwar ai, ko akwai matan gidan, ko watakila akwai 'ya'yan gidan, su sai su karɓi gaisuwar tunda a gidan suke. Amma a ce wasu zo su zauna suna taya su jimami, wannan bai yi ba. Wannan yake cewa, da Allah malam, mai hukuncin wanda makocinsa ba musulmi ba a kasuwa, sai ranar Kirsimeti ya je daho abinci ya ɗauka ya bashi ya ci? Ya ce amma dai shi gaskiya bai karɓa ba, bai ci ba. Ko da ke kuma ya ce ok, to ya ce su sun ci su kuma har ma sun sha ruwa. To amma kuma sun ji an ce haramun ne, bai halatta a ci abincin Kirsimeti ba. Dan kuwa
Takardar ne fa yake cewa an ba wasu maƙotansa a kasuwa su sun ƙi ci, amma shi yake cewa wai su fa sun ci sun sha.
Ah, to na gane. Wai shi mai takardar yake cewa makotansa a kasuwa an ba su sun ƙi su ci, amma shi ya karɓa ya ci har ya sha. To amma kuma wai an ce haramun ne. To kai yanzu dan uwana, tunda yan uwanka musulmi ne aka ba su suka ƙi su ci, kuma sai da ka karɓa ka ci dan tsiya, yanzu zaka zo ka rubuto ka ce mana kana neman fatawa. Me yasa baka tambayi malamai kafin ka ci ba? To yanzu ya zan yi da kai? Ka riga ka ci, zan ce ka amma yadda shi ne ba yadda zan da kai ai. Kaga wannan ai wayo ne ai. Tunda kaga yan uwanka sun ƙi ci sun ƙi sha, sai ka tambaye su me yasa. Dole kai ka san bai halatta ba ne a shari'a. Kaga wannan akwai ganganci a ciki. Shi ya karɓa ya gyare shi har ya sha ruwa, kuma yanzu zai turo tambaya kuma wai yaya. Bai halatta ba cin abincin Kirsimeti, dan goyon bayan su ne, kamar ka nuna ka yadda ne. Kuma kun ga su kafiran nan fa, sau da yawa wasu abubuwa wallahi muna ɗaga musu kafa akai, muna ɗan rufa musu haka muna yi. Yanzu kaga ana gayyata mutane coci su je ɗaurin aure na arna. Na'am, shari'a bata hana ka shiga coci ba, amma ana musu kara da yawa akan wasu abubuwa. Yanzu kwanan nan wasu suke mun, wasu manyan mutane ne suka zo suna mun fatawa akan wai happy Christmas ɗin nan da Allah, su a wajen aiki babban shugaban su arne ne, kuma a sallah yana rubuta musu happy sallah. To kuma yanzu ya za a yi happy Christmas, za su je su yi mai gaisuwar Kirsimeti, ya za a yi? Nace wallahi bai halatta ba. To yanzu malam ba yanda za a yi? Nace ba wani yanda za a yi. Kaga shi musulmi wato shi kullun ya yadda ya karya addininsa don ya faranta wa arna, amma su arnan fa ba za su ma compromise ba. Kawai abin da sun san na musulunci na daman ba ruwansu da shi. Shikenan, abu ne mai sauƙi, sai ka ce addinin ka ya hana ka kawai. Wannan ɗabi'a da ake ana rubuta text message happy Christmas, happy wane ne, happy Xmas, happy Merry wane ne, wannan ya saba addini. Happy kenan kana murna? Wanda arnan ma mala akwai waɗanda suke inkarin Kirsimetin. Ko kwanan nan a jarida na gani wani arne ma ya fito fili ya yaƙi Kirsimetin, ya ce babu ita a Bible, ya ce bid'a ne Kirsimeti. A cikin arnan ma fa. Ranar da za a yi washe garin Kirsimetin, na shiga Sabon Gari, mun je sayan wasu kayan sauti gurin wani fasto a shagonsa. A gurin fasto muke saya dan yana da gaskiya faston. Eh, shi bai zai kara ma kuɗi ba malam. Duk kaya kuma bai zai kama mummunan kaya ba, alƙawari ne, yana nan a nan Sabon Gari. Ba zan faɗi sunansa ba don kana ce muna da alaƙa ina mai talla, amma yana nan. Wallahi malam fasto ne. Wallahi kayansa malam in ya gaya ma farashi, wallahi in za ka yi minti 40 ya ce malam haka ne kudinsa, za ka saya ka saya, za ka saya ba shi kenan. Kuma bai zai ƙara ma naira ɗaya ba. Ya ce ka shiga duk kasuwa ka je ka gani, in ka ga inda bai kai wannan ba, to ina tabbatar maka ba original ba ne. Ya ce shi kuma duk shagonsa babu kayan banza. Kuma za ka ɗaga kaya za ka saya, zai ce maka wannan shine mai kyau, amma akwai wani irin wannan, irin wannan za gani ba mai kyau ba ne. To ganin wannan sai muke zuwa wurinsa mu sai kaya. Shi sakar wani ya zo ya ce na je na sai kaya gurin fasto, eh na je wurin saboda yana da gaskiya. Yawwa, kawai daman da ka je zai gaya ma price kurin ka biya ka tafi, yafi. Kuma in ya baka mummunan abu, in ma tsautsayi ya sa ko lalatacce ne, to zai ce ka dawo da shi, zai mayar musu har Indiya. To shine yake magana yake gaya wani abun mamaki ba, ya ce ai zuwa coci kullum kullum ma, ya ce yana jawo crisis. Fasto ne, suna ta fafatawa. Ya ce wa ya ce a rinka zuwa coci kullum Lahadi? Wa ya faɗa? Ya ce ana zuwa ana zuga mutane ana crisis, ku bar mutane su je su nemi abinci. Ta san arne da abinci. To wannan kenan, Allah ya mana afuwa.
Wannan yake cewa malam dan Allah, wani irin lada Allah ya tanadar wa mai yin salloli biyar a cikin jam'i? Aljanna. Nusus da yawa, riwayoyi da yawa, wanda ya lazumci sallolin nan guda biyar, ya azumci wadansa na Ramadana, Allah ya masa alƙawarin gidan aljanna. So sai ka shirya, in dai kana yin wannan salloli guda biyar akan kari, to alƙawarinka aljanna insha Allah. Amma ka tsaya ka yi wa kanka tunani, kana iya yin sati kana jam'i bata kubuce ma ko ɗaya ba? Ka gwada da Allah, ka duba sallolin jam'i na biyar biyar, kana iya yin sati ka jera kowace ka yi ta a cikin jam'i sati ɗaya kawai? To malam, wallahi wallahi malam, a cikin salaf salih magabata na ƙwarai akwai wanda ya ce yau ina tunawa shekara 40 ba a taɓa yin iƙama ba da ni ba. Ya ce a gabana ladan yake ta da iƙama shekara 40 duk sallolin nan biyar. Aka ce lokacin da aka yi fitina, aka yi yaƙin kaza yaƙin kaza, ya ce ina cikin masallaci na ɓuya a bayan amudi, da lokacin sallah aka zo za a yi sallah kuma da ni aka tare, ce ban taɓa fashi masallaci ba shekara 40. Kaji waliyan Allah da ya kamata an yi maulidi a rinka kiran su a yi bayanin su. Gaskiya gaskiya, in dai har ya halatta a yi maulidi a faɗi falalar wani, to ina jin wannan mutanen su ya kamata a kira a yi bayanin karamarsu. Amma me baka ma san su ba. Usta shekara 40, to ba shekara 40, dan Allah ka je ka ba wa kanka assignment, kana iya yin sati guda shur, yau Lahadi gobe Litinin, ko fara lissafa daga asubahin gobe, za ka iya zuwa wata Litinin ɗin baka kubuce jam'i bai kubuce ma ba. Ka gwada ko limami ne kai. Wannan bawan Allah yake cewa malam dan Allah menene matsayin sadakar 3 da 7 a musulunci? Wannan kuma ya ce dan Allah malam akwai wani dalili da yake nuna haramcin zaman makoki a Alkur'ani ko a hadisi ko maganganun malamai? Idan babu to meye madogarar masu yin haka? Allah ya mai da malam gida lafiya. Kuna gaggawa ne wai ana cewa kuna cin na baka na zuba. Duk wannan littafin, duk wannan maganganun suna ciki. Nan gaba kaɗan za mu zo kansu. Dalilai sai sun ishe kama har wanda ma a garin ku ba a yi ma za ka ji. Amma zan faɗa faɗaɗa bayani saboda rashin lokaci, za mu zo nan gaba, yana nan cikin littafin nan. Zaman makoki ba addini ba ne, gargajiya ne. Ku yi haƙuri fa, kaga shi karatu in ya zo a faɗe shi, mun daɗe muna yi an saba, wannan ba shi ba ne. A'a, a faɗa muku gaskiya ku nemi dalili, sai mu gaya za a yi squeezing a gyara. Zaman makoki da ake zuwa a zauna idan an yi mutu, a shimfiɗa taburma, a ɗauko kanofi a kafa, a yi waye-waye, gargajiya ne ba addini ba, kuma ya saba wa shari'ar musulunci, yana cikin bidi'o'i na ƙarshen zamani da mutane suke yi. Shekaran jiya wani yake gaya ma wani babban malami na ɗariƙa ne a garin nan, na ɗariƙa ne, na ɗariƙa ne, malami ne babban na ɗariƙa, ya tara iyalansa ya ce to ina shaida muku ko da wasa idan na mutu kar wanda izo ya mun zaman makoki, ko mutum ɗaya ko taburma ɗaya ban yadda ba wallahi a garin nan. Shahararren malami ne kuma na ɗariƙa, haka ya faɗa, Allah ya masa albarka. Aka ce me yasa? Ya ce saboda al'ada ne, babu shi a littafi, babu littafin da zaka je ka buɗe ka ga wai babin zaman makoki, babu shi. So amma mun riga mun dulmuya da ali sunna da ali tsumma da ali bid'a da ali waye, kowa ana yi, har ali sunna suna yi, wannan babi ne da kowa na yi. So amma tsakani da Allah ba addini ba ne, sai mu yi ƙoƙari mu rage. Ya ake yi? Idan an zo makabarta ana binne mamacinka, mahaifinka ne, matarka ne, sai ka ce jama'a Allah ya muku albarka, don Allah mun sauke wa kowa nauyi ya tafi kasuwa, mun yafe muku zaman nan, mun yafe, mun karɓi taziya, Allah ba da lada. Mutane ce yawwa ai yayi ai. Amma yanzu Alhaji ka san matsalar, yanzu makocinka in an yi maka mutuwa, makocinka yana aiki a ma'aikatarsu, wato ya zo in bai zauna a gurin zaman makokin nan ba, sai ya ji kamar za ka ɗauke shi bai da muhimmanci a wajenka ko bai mutunta haka ba. Amma ba mamaki in ya tsaya kwana ɗaya kwana biyu bai je ba, a bashi kwari.
Akwai wanda Alaji sai ya fita a ranar zai yi buge-buge ya nemo ɗan abin da zai sa na dawa ko masara ko shinkafa ya bawa iyalin shi. Duk wanda ya zo, akwai wanda wallahi idan ya zauna yi na anguwa, to wallahi gidansa ba za a ci abinci ba. So kuma idan an zo an yi mutuwa an ce kowa sai ya zo an yi zama makokin nan, musamman makota, an ɗaura musu nauyi Alaji. Ko ɗaurin aure da kake ba wa mutane, kake ba su kati, kana cewa ban ɗauke ma ba sai ka zo, ba daidai ba ne. Ka ce gashi in Allah ya kawo ka fa nema, in bai kawo ka ba ko ka zo ko baka zo ba wallahi za a ɗaura auren nan, ko ba ka ba ne ba. So ana tsayar da mutane, wani babban ma'aikaci ne, wani ƙaramin ma'aikaci ne, za a bashi kwari, wani makara ma in ya makara akwai matsala. Ina ruwan mutanen aikinka da za su ce wai an yi ma makocinka an masa mutuwa, wai ka zauna zaman makoki? Ɗaya kenan. Kaga wannan akwai cutar da mutane. Amma fa wannan magana ce ta gaskiya, ya kamata mu tsaya mu yi tunani a kanta. Abu na biyu shine ga ɗora nauyi wasu mamatan wanda aka yi wa mutuwa. Duk wanda ya tara mutum 20, 30, 40, to kuma da azahar ta fara zai fara duba abubuwa, ce kai ya gidan nan ne kam an dafa mutane abinci kuwa? Sai a zo a ce ai babu abinci. So dole ka je ka yi wa awo, ka je ka yi wa awo, ka nemo shinkafa a dafa musu, a ɗan gyaggyara ta a kawo, kana ba su kana kwafa, saboda sun ɗora maka nauyi. Kuma su mutane ba su da karar da idan sun zo zaman makokin nan in ba kawo abincin kowa zai je gidansa ya ɗauko abinci a kawo, ba a yi, zama ake a zuba ma ido. Kaɗan ne waɗanda suke taimakawa mamaci idan an yi masa mutuwa. So wannan kallafa abincin da za a kallafa mutane suna ciyar da mutane, kaga wannan shi ma wahala ne. Wani zai ce ai za a ɗebo a cikin wannan abincin da za ku dafa mutane ku ba su na magada ne. Mutum yana mutuwa abincin gidansa ma wallahi ya zama gado, wallahi sai da izini ƙwayar shinkafa ɗaya in dai tasu ce za a ɗauke ta. To don me za a zo a tara mutanen da ba Allah ya ce a tara su ba a ƙofar gida ana ciyar da ƙatti abinci? So akwai taklufa, akwai wahala. Bayan nan idan an zauna ma kai da a ce ma zaman kukan ake yi ko zubar da hawaye ake ko jimami, to da ɗan dama dama. Wallahi malam hira ake da amsar waya kurin da labari. Kowane Alaji zuwa yake kurin ya cire hularsa ya zauna ya saki tumbinsa da babbar rigarsa a ɗauko mai jarida in ɗan boko ne ya sha karatu. Akwai inda na gani zaman makokin da na je ba zama ne bai ta'aziyya na je. Shi da yake ɗan boko ne sai ya sa aka sayo jarida Daily Trust ɗin garin nan duk aka ba aka sayo ta. Tunda manya ke zuwa, waɗanda suka zauna duk za a gana ta jefa, wannan an bashi Leadership, wannan an bashi Daily Trust, wannan an bashi Punch, wannan an bashi Desert Herald, wannan an bashi Gaskiya, wannan an bashi, haka ya tarba mutane jarida. Na ce gobe kuma ka zo ka da siyo wata jaridar, saboda ba za su iya zama su yi zikiri ba, ba za su iya zama kuma ana ta hira. A gabana wani yana buga waya, to Alhaji ya magana kasuwa, to kayan nan da Allah kaza kaza fa za a sayar da Allah, to bini bini an bugo masa waya sai ya karɓo waya sau 30 a minti 3, saboda harkokinsa na kasuwa suna can kuma an zauna da shi ana. So jama'a zaman makoki ba addini ba ne, gargajiya ne. Kuma ku yi ƙoƙari ku gyara kurin, ko da ku an saba fa ana yi, ragewa ake, sai a ɗan rage. Malam da Allah mun sauke maka, Allah ya sa albarka, mun gode wallahi. Akwai wani wanda ya dabara, da ya dabara ya ce ba zai iya hanawa gaba ɗaya ba. An zo an cika an yi charkwai charkwai, sai ya kawo tabarma ƙwaya biyu kurin sai ya ajiye ta a ƙofar gida. Ce jama'a ya haƙuri wallahi ba shimfiɗa mun ɗauke muku, Allah sa albarka. Saboda yana da tsofaffi da za su ce ya saka kori mutane. Kula da wannan. Amma za mu zo mu karanta nasi a nan da bayani insha Allah ta'ala. Dan wannan ya kawo farmaki cewa wai a gaya masa wai wa ya hana, a to wace kai yanzu kai da kake wace kai? Kuma malam ga abu mai sauƙi ku hutar da kanku. Annabi ba mai mutuwa ba? In tambaye ku ba yau manzo Allah mutuwa ba? Ƴaƴansu sun mutu, matansu sun mutu, sahabbansu sun mutu. To in dai ilimi ne, karatu ne, addini ne, me yasa ba za a kawo riwaya a ce ga yau ranar da aka yi wa manzon Allah mutuwa ya zauna yi zaman makoki, su Abubakar suka zo suka taya shi zama ana karɓar gaisuwa ba? Malam wallahi babu, wallahi Alaji wallahi babu. Amma da gangan malam sai a yaƙe ka a garin nan dan ka ce kar a yi zaman makoki, sai a ce maƙin annabi ne kai. Kuma shi wanda zai ce ayin wallahi har ya mutu ba zai baka hadisi akan wannan ba. Ai it is very simple and clear. Ai an yi wa annabi mutuwa ko an yi wa Abubakar mutuwa ko su Maliku an musu mutuwa, to a ina aka ce sun yi zaman makoki? Kai dai kawai mu ce dai muna kan al'ada kurum. Yau mu ce muna kan al'ada. Wai ga wata masifa shi kuma dan uwa ya rubuto, akram kallahu, me hukuncin matan da idan an yi mutuwa a unguwa suke yin anko? Anko na mutuwa, anko na anko, wai an yi mutuwa wai a ji abin nan, a ji a ɗinka sutura abin nan.
Ga kar maka wannan, wallahi ana yi, ni na san ana yi. Yawa, ba sai ka wani tawili kana wani abu na ana yi. Mamaki ma kuke yi? Ƙwarai kuwa. Wannan anko ɗin wani abu ne, wani sabon addini ne kuma daban. To da malam, tun da an bar mutane su suke yi wa kansu shari'a, su yi abin da suka ga dama, su hana kansu abin da suka ga dama. So ba mamaki, ni wannan fatar tun ba yau ba an shayi min ita. Ana yi, akwai wuraren da wallahi za a yi mutuwa malam sai a kawo ya duka, akwai inda kyauta ma ake rabawa. Duk matan da za su zo zaman makoki sai a zo a yi anko, sai a ɗinka wannan atamfa, duk kowa sai sa dan a taya mata wato a bakin ciki. Arna suna yi, sai haka shi ma sai suka koyo suke yi. Wannan ba sai na ɓata lokaci akan shi ba, kun san haɗari ne. Yawwa, kun san haɗari ne, ya kamata kuma ku kiyaye. To an zo an ɗauka ma a waya ai ko an ɗauka a bidiyo, an yi mutuwa an je an ɗauko mai bidiyo coverage, an ɗauka wankan gawa an ɗauka, eh ana wanke shi ana ɗauka. So dan mata sun yi anko kuma wani abu mamaki ne, ana yi. Malam tsiya malam da ake a garin na ai tana da yawa. Tambaya ta ƙarshe, wannan bawan Allah yake cewa wai akwai wani malami a unguwarsu idan an idar da sallah asubahi sai ya juyo yana ta yin addu'o'i, yana ta yin addu'o'i, ya daga hannu a ta yi amin amin a cikin masallaci. Ya ce to su kuma gaskiya ba su ga hujja ko dalili akan wannan ba, kuma malamin bai musu bayani akan halaccin haka din ba, sai dai ya ga sun ga yana aikatawa. To suna jin tsoron kar su faɗa ƙarƙashin faɗin Allah, ku ji tsoron saba mun ko wata fitina ta same ku. Ya ce to da ya tashi yana wannan addu'o'i din kaza kaza kaza, to sai su tashi. To wai sai malamin ya ce musu wai wannan fitan da suke yi fa saba wa Allah ne, dan Allah ne ya ce ai irin wannan addu'o'i bayan sallar asuba. To shine ya ce da Allah me gaskiya akan haka. Ya ce yana malam fatan alkhairi da fatan hisabi mai sauƙi. Allah mana hisabi mai sauƙi gaba ɗaya. Ana yi, akwai masallatan da idan an idar da sallah limaman suna yin wannan addu'o'in. So shi ma abu ne mai sauƙi. Babu riwaya da ta ce idan an idar da sallah liman ya juyo wa mutane ya ce a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. Ko a nan cikin Ishmawi, ai an san Ishmawi ko? A nan Ishmawi, Ishmawi yayan Ahalari, daga ƙawa'idi sai Ahalari sai Ishmawi ko? To a nan mai Ishmawi yake cewa addu'ar da liman yake juyowa ya yi a masallaci bayan an idar da khamsa salawat, ya juyo ya ce ayi addu'a, ya ce makaruhi ne bai halatta ba. A nan Ishmawi. To shi ya ma dan faɗi abin da dan sauƙi sauƙi ma, kurin da cewa ya bid'a ne ma ya huta. Saboda annabi ya yi sallah tun da yake yin sallah har ya bar duniya, bai taɓa juyowa ya ce a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza ba. Idan an yi sallah kowa shi yake yin addu'arsa da kansa, ya fuskanci Ubangiji ya yi iya addu'ar da zai iya yi. To amma a zo a ce mutane a yi kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, wannan abun an yi shi da sunan addini, kuma addini ba a yin sadaka. Sai a nemi waye ce a yi, shikenan. Kun san mu matsalan mu, in akwai matsala din shine wai abu wai in za a yi shi sai a ce sai da hujja. To babu hujja, babu hujja. Shi wataƙila ya tarar ne ana yi, shi ma kuma ya zo yake yi. So dai tashin da kuka yi daidai ne, dan bai kamata ana bid'a a wuri ba kai ma ka zauna ka saje a ciki. A'a, tattara ka tashi, za a soke ka ce ka mutanen, ka mutanen, ka suna sun fara tashi. Daman cewa ake za ku ga da an fara, dan akwai wanda ma suke cewa duk wanda baya san annabi zai tashi ana. Ana cewa daman sifar su in an zo masallaci ana addu'a tashi suke. Wai kenan wannan tabo ne, kai baka son salatin annabi. Wanda kuma ba haka ba ne, tunda kullum muna karantarwa a masallaci ga littafai, ga yadda annabi ya kai mai salati, ga yadda ya ce ai mai salati. Wannan sharri ne, kage ne. So wannan babu dalili, babu hujja akai. Kuma wata addu'ar fa da ake, wallahi wallahi wata addu'ar a wani wurin wallahi saboda wasu alhazan ake, Allah yawwa, saboda wani alhazan akwai incident zai faru da yawa. Akwai wani malami da yana yin addu'arsa, mai masallacin alhajin in yana nan sai duk ranar da alhajin in ya fito addu'a ake sosai ta addu'a, Allah ya tsare Alhaji, Allah ya taimaki Alhaji. Mutanen wasu suka ce wai Alhaji Alhaji shi kadai za a yi taiwa addu'a nan, ko ya tsananta addu'a saboda Alhaji yana nan. Kuma idan an gama sallah shine limamin sai ya je ya tsuguna gaban alhajin ya gaishe shi sannan ita shi ne liman din, amma sai ya je ya yi wa alhajin nan gaisuwa.
To wata rana malam alhajin bai zo ba, ya duba ya duba ya duba ya ga bai zo ba, kurin mutane suka zauna suka zauna shiru, kurin shi ma ya haɗa rigar sai ya tafi. Sai wani yan cali-calin nan sai ya ce akar sai ya ce malam yau ba addu'a saboda Alhaji baya nan ko? Sai ya ji kunya. To shi yasa idan za ka yi abu ka yi nassi ne ce ka yi kawai ka huta. Alhaji yana nan baya nan, ya ce ayi bai ce ayi ba, shikenan. Ko malam akwai alhazan da fa mutum zai je fa ya gama tsiyatakunsa, ya je kasuwa ya yi odar mummunar kaya, ko ya haɗa kasuwanci da 'yan uwansa ya cuce su, amma ya gina masallaci yana da limaminsa, ana sallah a masallacinsa, sai ya zo ya ce wannan limamin a sa a yi masa addu'a. Haka ba suke wa mutane, haka suke wa mutane. Idan ya tashi ba da zakarsa to ba za ku gani ba, ba za ku gani ba. In kun ci za a raba muku 20 20, 200 200, 300 300, har 300 400 ana bayarwa wallahi a garin nan da sunan zakka. Amma kullum tunda yana da limami, shi ya gina masa gida, ya masa kaza, ya masa, sai ma limamin ya sa liman a mai addu'a, sai ya rinka cewa abokanansa a shi fa bai da matsala, shi bai da matsala, shi bai da matsala, yana da masu mai addu'a. So kun ga duk wannan gaskiya ya saba shari'a, bai kamata dan adam ya wayi gari yana yin aiki dan wani ba. So wannan addu'o'i da ake yi bayan an idar da sallah, akwai addu'ar da take da asali. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabaraka ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Salatin annabi ne, istighfari ne, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wannan duk zikirai ne sun zo suna da asali, kowa i zauna i da kansa, kuma ba a ce liman ya ce wa mutane ku yi kaza ƙwaya kaza ba. Kawo salatin annabi 13 kafin ka yi ƙwaya biyu sai ce ya latifu kafa 23, kafin ka yi ƙwaya biyu sai ce ya kafi ya shafi 15, kafin ka yi uku shi ma sai ya ce alhamdulillah kafa 9, kafin ka yi biyu ya ce tahiya iya salihina, kafin ka kai salihina ya kawo wata addu'a. Kaga wannan ya zama yaudara, ya zama yaudara wanda ba daidai ba ne. Kuma lokaci yayi da gaskiya ya kamata mu canja wannan tsarin. Yawa mu canja wannan tsarin kurum. Allah ya gyarar da mu, Allah ya mana afuwa. A yi haƙuri, shi karatu haka yake, wani lokacin za a ɗan zunguri ɗan abubuwan da aka saba ana yi, amma dai a yi haƙuri, Allah ya ƙara ganar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.